Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba.
Ka gan shi can, wancan shine ai.
Akwai sanadi ba kawai haka ba.
I sauri mu juya mu bi shi kar ya ɓace mana. I sauri.
Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari.
I sauri ka bi shi, i sauri ka bi shi kar ya ɓace mana.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin ɓarayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin ɓarayi. Ashe ku ne manyan ɓarayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala, amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita ɗin ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani.
Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi? Kai!
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki bai fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka, wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakare wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ne ke fa. Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Subhanallah.
Inna Lallai akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
A tsari na ba da lamuni, dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari, tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Muhimmanci ba.
Wato Jafar, na kula kana da zarra. Shi yasa a zuciyata ma yanzu na tabbatar cewa na samu abokin aiki wanda zuciyarsa take a dafe, wanda komai zai iya yi.
Duk ba wannan ba, an ce za ka bani saƙo. Na saƙon yake?
Ga saƙonsu nan ka kai, kuma kafin ka je zan tura musu hoton wanda za a yi wa aikin.
Ban da matsala da haka.
Shikenan.
Kana tunanin ba zan sake ganin ka ba? Shi ya sa ka canja unguwa? To wallahi duk inda kake sai na sa Allah lalubo ka.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Wallahi babu yanda zan yi ne. Na tara kuɗin na taho a hanya, ɓarayi suka tare mu suka ƙwace kuɗin. Wallahi yanzu babu yanda zan yi, ki haƙuri dan Allah.
Ba na son maganar banza, maganar wafi. Idan ka sake min wata maganar da bata gamshe ni ba, wallahi sai na ci zarafinka a nan gurin. Domin na fahimci kai wawa ne, to tun da haka kake so, zan rikide zan koma irinka. Shashashan banza, shashashan wofi. Ba dai maganar mota ba ce, to daga yau ka daina hawanta tun da ba ta ubanka ba ce.
Dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Rufe min baki, kar ka sake min magana. Idan ka sake magana sai na ci mutuncinka.
Baiwar Allah, menene haka? Wace ce ke da har za ki zo bakin titi kina cin zarafin mutane? Ke baki da kowa ne a gida?
Kai ɗin wane ne da za ka shiga al'amurana? Duk wanda ya min laifi, dole sai na hukunta shi.
Ƙarya kike. Ko jami'an tsaro idan mutum ya laifi, kotu suke kai shi a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ballantana ke da ba kowa ba ce.
Ka san abin da kake faɗa kuwa? Sannan kuma ka san da wa kake magana?
Ba na son na san wace ce ki. Sannan kuma abin da na faɗa sai da na furta sannan kika ji.
Jafar, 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 Jafar.
Malam, tashi ka tafi. Ya kamata a matsayinki na mace ki zama mai tausayi, saboda wata rana ke uwa ce. Idan kika haifi ɗa aka yi masa haka, ba za ki ji daɗi ba.
Jafar, Jafar, Jafar,
Na bar ki lafiya.
Jafar, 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 Jafar.
Ina so ka gano min waye shi, kuma a ina yake.
Shikenan, an gama, ranke daɗe.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Subhanallah.
Inna lillahi wa
Hajiya, lallai akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Ƙawata, na kula tun da kika ga wancan guy ɗin hankalinki a tashe yake. Lafiya kuwa? Ya ina magana kamar baki jina ne?
Na ɗan je tunani ne kawai.
Shi wancan guy ɗin kin san shi ne? Naga tun da kika gan shi a firgice kike.
Share, mun je gida ma yi magana.
Suleiman.
Hajiya.
Wato ni abin da nake gani ko Ya kamata ka zaga da yarinyar nan. Ku fita da ita waje, ka zaga da ita ta gaggagari. Ko za ta samu ta sarara wa ranta, ta cire damuwar da take cikin ranta.
Abin da ya sa na ce mata mafita kenan. Domin na ga tun da ta dawo har yanzu ta kasa sabawa da yanayin da ta tsinci kanta a ciki.
Gaskiya ne.
Don Allah ta ya kuke tunanin zan kasa mantawa da mutuwar mahaifina?
Za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Kuma bayan na san kashe shi akai.
Haka ne, amma dai duk abin da ya faru sai dai kawai a yi mai addu'ar Allah ya mai rahama ko?
Amma duk da haka ya zama dole na alhini.
Dakata. Kina da gaskiya, amma duk da haka ya kamata ki dinga sakawa zuciyarki haƙuri akan abin da ya faru. Ki je ki fito kawai mu tafi.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Hajiya, lafiya kuwa?
Daga police station ne.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta duddubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining nake ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Da ita da Allah.
Haba ke kuma ya za ki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
3,500.
3,500.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
Za a yi haka, yarinya?
Haba, to me zai yi, Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma bamu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki ansa ta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya. A wannan sarkan ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne ina ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri, gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebi ku, kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki. Don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin Da ma solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Magana gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Tabɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Tabɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata?
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne.
Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala, amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu. Baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar Mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.